السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina aiki da wannan dama don yin nasiha zuwa ga 'yan uwana akan fiskantan watan Ramadana a cikin kwanakin jarrabawa. Muna cikin kwanaki na jarrabawa na annoba wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabi mafiya yawan ƙasashen duniya da ita, abin da ya shafi na coronavirus. Ga kuma cewa muna fuskantar watan Ramadana insha Allah na shekara 1441. Abu ɗaya na jarrabawa mai raɗaɗi, ɗaya kuma na farin ciki yake fuskantar mu. Yaya za mu fuskanci watan Ramadana a wannan hali? Idan muka duba a tarihi, ba wannan shine karo na farko da Allah Ta'ala ya jarrabi musulman duniya da fuskantar watan Ramadana a cikin halin jarrabawa ba. Tun a farkon musulunci ya jarrabe musulmai da jarrabawa bayan wafatin fiyayyen halitta, shekara 5 bayan rasuwarsa zuwa shekara ta 6 bayan rasuwarsa. A shekara ta 218 Allah ya jarrabe su da annoba ta shekaru, sun yi ta azumin watan Ramadana a ciki. A shekara ta 218 Allah Ta'ala ya jarrabe su da jarraba kala-kala. Shekara ta 400 da 'yan kai bayan hijira an jarrabe su. Shekara ta 749 an jarrabe su. Su haka akwai al'amura da yawa da suke faruwa a tarihin duniya daga lokaci zuwa lokaci da Allah Ta'ala yakan jarraba masu imani, abun ya zo a daidai lokacin ibada. Muna addu'a da kullum muna kyautata zato zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala, muna addu'a kuma muna fatan sauƙi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya magance mana wannan matsala gabanin zuwan watan Ramadana gaba ɗaya. Muna kaskantar da kai da roƙon Allah da sunayensa masu daraja, Alhayyu Alqayyum, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muna roƙon Allah ya sa gabanin Ramadana wannan jarrabawa ta zama tarihi gare mu gaba ɗaya, don mu yi azumin watan Ramadana a cikin nutsuwa da kuma yin ibadu a yadda muka saba. Baya ga wannan, idan an yi addu'a kuma babu laifi a musulunci ya zama akwai strategy na yaya za mu tunkari waɗannan kwanakin. Idan Ramadan ya same mu a kowane hali, yaya za mu yi ibada? Zan yi nasihohi takaitattu akan ababe guda biyar. Na farko shine magana akan wal istighfar wa tauba wa adamul qanut, shine yawan istighfari da tuba zuwa ga Allah da kuma rashin yanke tsammani. Mu riƙa kyautata zato, muna kuma sanya hope ɗin da fatan insha Allahu Ta'ala komai zai wuce. Iya daga cikin ɗabi'u kyawawa na magabatanmu radiyallahu anhum wa rahimahumullah, idan sun fuskanci wata Ramadana sukan koma zuwa ga Allah da tuba da istighfari zuwa gare shi. Wannan shine abin da Allah ya ja hankalinmu gare shi ayoyi da yawa a Qur'ani, inda yake jan hankalin masu imani da kuma komawa gare shi, kaman wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, cikin Suratul Nur aya ta 31. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku masu imani, da fatan ana fatan in kun yi haka za ku rabauta. Lokacin da muke fuskantar Ramadana, musamman a hali na jarrabawa, daga cikin abin da Allah Ta'ala yake ɗauke jarraba marar daɗi akwai tuba da istighfari da komawa zuwa gare shi. In muka yawaita tuba, da mu da yara da manya da kowa da kowa, maza da mata, da kaskantar da kai a kwanakin nan, insha Allahu Ta'ala Allah zai sauwaka mana al'amarin gaba ɗaya, ko ma ya kawo mana ƙarshen sa a huta gaba ɗaya. Baya ga wannan kuma, a lokacin da muke tuba zuwa gare shi, kada mu riƙa losing hope, kada mu riƙa cire ran kaman abin ba zai yiwu ba. A wurin Allah Ta'ala babu abin da ba zai iya yiwuwa ba. Wannan jarabawan duniya gaba ɗaya a wurin Allah Ta'ala kawai kun fa yakun ne. In ya ce yau ta ƙare, wallahi lazim a cikin sakan ɗaya sai ta ƙare duk duniya. So muna da Allah, sai mu kaskantar da kai, mu tuba, mu yi istighfari, kuma kar mu cire tsammanin al'amari zai gyaru, saboda cire tsammani ba siffa ce ta masu imani ba. Allah Ta'ala ya hana mu da ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ka ce wa bayina, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, bayina da suka cire hope ko suka yi asaran kawunansu, Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku cire tsammani daga rahamar Allah. Kawo ƙarshen fitina da jarrabawa rahama ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, cikin Suratul Zumar aya ta 53 kenan. So da haka mu tuba, mu yi istighfari, kuma kada mu cire tsammani. Sannan tuba din dan Allah ya datar da mu a Ramadana, istighfari ya karɓi ibadan mu. Sai gaba na biyu daga cikin abubuwa da ke da muhimmanci.
A waɗannan kwanaki mu fuskanta shine alfarh wasurur, mu yawaita farin ciki da murna na cewa ga Ramadana na zuwa, tare da cewa ana cikin annoba, a wasu garuruwa abun ya kai makura, a wasu ƙasashe abun ya kai makura. Duk da wannan, kada ya hana mu farin ciki da murnan kuma alheri da ke tunkaran mu, shine zuwan watan Ramadana, saboda alheri ne wanda yake mai girma. Ga jarrabawa mai raɗaɗi, ga mai daɗi. Wannan shi ne abin da Allah ya ja hankalinmu a kansa a Ƙur'ani, cewa daman zai jarrabe mu. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitina wa ilaina turja'una. Kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa, za mu jarraba ku da sharri da alheri. To yanzu ga jarraba biyu, ga ɗaya marar daɗi, ga ɗaya mai daɗi. Marar daɗi annoba, ga mai daɗi Ramadana na approaching. A duk halin da muka samu kanmu, kada mu damu, mu nutsu, mu yi murna na zuwan watan Ramadana. Kada wannan annoban ta hana mu jin daɗi da celebrating watan Ramadana na zuwa cikin taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan aya cikin Suratul Anbiya, aya ta 35. Ga hadisi kuma wanda yake cikin Sahihul Jami, hadisi na 759, da fiyayyen halitta idan Ramadan ya zo, sallallahu alaihi wasallam, yakan yi addu'a, ya fito yana yi wa sahabbai bushara: atakum shaharun mubarakun, wata mai albarka yana zuwa muku, ko wata mai albarka ya zo muku, futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar. So da haka mu zama masu farin ciki na Ramadana na zuwa. Wannan zai rage mana raɗaɗi, kuma insha Allah ta'ala zai ba mu ikon shiri a wannan wata din. Sai na uku cikin taimakon Allah shine ta'alimul ahal awil a'ila ala ahkamid din, wa khususan fi hadhihi al-ayyam. Ƙoƙarin karantar da 'ya'ya da iyalai da kowa da kowa sanin addini, musamman abun da ke da alaka da watan Ramadana. Wannan shi ma muhimmin abu ne, mu zama muna karantar da 'ya'ya yaya za a fuskanci Ramadana, su zo masu istighfari, masu tuba, masu hope, masu yin addu'a. Addu'o'in yara ƙanana Allah Ta'ala yana karɓa, saboda su a wurin Allah ba su da zunubi, ba su yi laifin da zai hana a karɓi addu'a su ba. Don haka ‘ya'ya a nusar da su wajen bin Allah, yawan sallah, yawan istighfari, karatun Qur'ani, azumin nafila. Idan Ramadana ya zo, a koya musu yin na Ramadana. Wannan shi ne abin da Allah ya ja hankalinmu da ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara, da Allah ya ce mu kare kawunanmu da iyalanmu daga wuta. Idan mun duba cikin Suratul Tahrim aya ta 6, ƙarƙashin wannan aya a cikin tafsir na Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai, ya ce abin da wannan aya take nufi shine mu tsaya tsayuwar daka, mu karantar da 'ya'yanmu bautan Allah, komawa zuwa ga Allah, yin addu'a. Waɗannan al'amura idan yara suna addu'a, Allah zai kawo mana da sauƙi insha Allahu ta'ala. Na huɗu, al-infaq fi sabilillah. Wajibi lokacin da ake shirye-shiryen azumi mu tuna da masu ƙaramin ƙarfi. Akwai marayu, akwai gajiyayyu, akwai fakirai, akwai miskinai. Kowane mutum ya duba a cikin abin da Allah ya bashi me zai ware don ya ciyar fi sabilillahi, musamman a watan Ramadana. Ga hadisi na Abu Dawud da rahmatullahi alaihi, gashi a cikin Sahihul Jami, hadisi da 6415, da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce: man fattara sa'iman kana lahu mithl ajri sa'im ghaira annahu la yunqasu min ajri sa'imi shay'a. Mu dage mu ciyar. In kana ciyarwa a Ramadana, cikin taimakon Allah kana samun cikakken ladan wanda ya wannan ibadar da ka ciyar da shi. Don haka a yanzu ake budgeting, a yanzu ake shiri, mutum ya ware ya ce ya yi alkawarin ya ɗora kansa ko kuma ya yi niyyar ciyar da kaza fi sabilillahi. Abu na ƙarshe insha Allah ta'ala shine mu gane mu bayi ne na Allah. Allah zai jarrabe mu. Idan ya jarrabe mu, kada wannan ya sa mu ja baya da ibada. Fatan mu da addu'a, Allah ya kawo ƙarshen jarrabawa. Idan Allah Ta'ala ya jarrabe mu, dole kuma ya muna da wani tsari ta yaya za a watan Ramadana, a kowane hali wannan wata ya zo, ba za mu yi asara na yin ƙiyamun laili ba, ba za mu yi asaran bautan Allah ba, ba za mu yi asaran karatun Qur'ani ba, ba za mu yi asaran ciyarwa ba, ba za mu yi asaran karantarwa ba. Duk wani abin da muke iya yi ba tare da mun karya doka ba, ba tare da mun wuce gona da iri ba, ba tare da an ƙetare shawarwarin likitoci da hukuma ba, mu duba ta yaya za a yi mu yi maximizing ayyukanmu na alkhairi, saboda dukkan wani abu da Allah ya jarrabe mu da shi, to akwai kuma wata hanya da idan mun yaki da ta ba za a haramta mana wannan lada ba. Wannan jarrabawa ce daga Allah, kuma mu ɗauka cewa ko me Allah ya yi mai kyau ne. Ga hadithin Muslim, hadithi na 2999: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, in asabathu sarra shakara fa kana khairan la, wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan la, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Duk abin da ya faru ga mumini, mai daɗi ko marar daɗi, a wurin Allah Ta'ala in yayi haƙuri, Kuma zai zama masa alkhairi. Kuma Qur'ani ya tabbatar da ga Bakara aya ta 155 da 6 da 7: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. So duk abin da Allah ya jarabe mu da shi, mai daɗi mu yi farin ciki, marar daɗi mu yi haƙuri. Insha Allah ta'ala ƙarshen su alheri ne. Allah ya nuna mana bayan wannan jarraba ya sa ta zama alkhairi gare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.